Masu sauraro, nan dai kamar yadda kuke gani, wato sojoji na Alƙasam ne inda suka yi wani kai mummunar farmaki a yankin Gaza, inda dai suka samu nasarar kashe wasu daga cikin dakarun ƙasar ta Isra'ila. Kamar da yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo da muke haska muku, wannan dai ammo tank ne na Al-Yasin, inda suka kai suka samu nasarar kashe wato sojoji na Isra'ila. Haka zalika Hamas su ma dai an kawo wani rahoto akan cewa su ma Hamas sun kai wa ƙasar ta sun kai wa sojojin Isra'ila hari, kuma kazalika sun samu gagarumin nasarori da dama a kansu. Kamar nan da yadda kuke gani, sojoji ne na Hamas. Kazalika dai Markawa mutum huɗu, sannan kuma wanda kuke gani motocin yaƙi ne na tanka, wato wanda Isra'ilan suke amfani da shi, amma kuma duk da haka ana samun gagarumin nasarori ne a kansu. A dai wannan faifan bidiyon dai, sojoji na Alƙasam da kuma wato na Hamas sun samu gagarumin nasara ne dai akan sojoji na Isra'ila. Nan kuma dai masu sauraro, kamar yadda kuke kallo, wato sojojin Hamas ne dai inda suka samu nasarar kashe wasu sojojin Gaza, suka samu nasarar kashe wasu sojojin ƙasar ta Isra'ila. Wato dai kamar yadda kuke gani a bainar jama'a, inda suka yi wannan faifan bidiyo domin halakar da wato wasu daga cikin dakaran sojojin ƙasar ta Gaza, sojojin ƙasar ta Isra'ila a cikin Gazan, kamar yadda Hamas ɗin suka samu nasarar kama su da kuma yanke musu irin hukuncin da suke tunanin ya dace da su yanke musu a kai. Haka kuma zalika dai wato shugaban ƙasar Faransa, wadda kuka fi sani da suna Emmanuel Macron, ya dai kai wasu ziyara ne zuwa can ƙasar ta Amurka domin ganin an kafa ƙasar ta Falastinu, domin ƙasar ta Falastinu ya ga ta samu cikakkiyar 'yanci kamar yadda Isra'ilan dai take da 'yanci, amma sai dai kuma Isra'ilan kwata-kwata ta ƙi ta nuna goyon bayanta. Kamar yadda kuke gani nan, wato haɗuwar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump tare kuma da shi da shugaban ƙasar na wato Faransa, wato Emmanuel Macron, inda dai suka haɗu suke tattaunawa. Duk da dai shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump bai ji daɗi ba da kuma ƙasar ta Isra'ila akan irin yadda ƙasar ta Faransa ta nuna tana mara wa ƙasar ta Falastinu baya, kuma kazalika ta amince da a kafa ƙasar ta Falastinu. Kamar yadda Emmanuel Macron, wanda shine dai shugaban ƙasa a can ƙasar ta Faransa, ya nuna dai ya amince. Shin ma sauraron mu a daidai wannan lokacin, ya kuke ganin amincewar da Faransa ta yi wa ƙasar ta Falastinu? Shin kuna goyon bayan amincewar ƙasar ta Faransa? Kuma kazalika shin kun ji daɗi? Sannan kuma akwai ƙasashe guda 150 wanda suka nuna goyon bayan su ga ƙasar ta Falastinu da aka fata ita ma ta zama ƙasa mai cikakkiyar 'yanci. Bayan dai tsawon dogon lokaci da aka ɗiba ana ci gaba da fafatawa tsakanin ƙasar ta wato Falastini da kuma Isra'ila, inda dai Houthi da Hamas da dai sauransu suke mara wa ƙasar ta Falastinu baya domin ganin an kafa ƙasa mai daular 'yanci. Sai dai kuma daga bisani ƙasar ta Faransa da kuma wasu sauran ƙasashe sun nuna na'am da amincewa da a kafa ƙasar ta Falastinu a matsayin halattacciyar ƙasa mai 'yancin kanta. Sai dai kuma har yanzu dai Benjamin Netanyahu, wanda shine dai Firayim Minister ƙasar ta Israel, ya nuna kwata-kwata shi bai amince ba, sannan kuma har yanzu dai ya ƙi nuna goyon bayansa domin ƙyale ƙasar ta Falastinu a matsayin ƙasa mai 'yanci. Abubuwa da dama sun jima dai suna cakuɓewa ne tsakanin ƙasar ta Falastinu da Netanyahu. Tun ma kafin fara yaƙin Gaza, Netanyahu ke adawa da kafuwar ƙasar Falastinu ƙarara. A watan Fabrairu shekara ta 2024, that is 2024, ya ce kowa ya sani na shafe fiye da 10 shekaru ina daƙile kafuwar ƙasar Falastinu wanda zai iya jefa wanzuwar mu cikin hatsari, kamar yadda wato Benjamin Netanyahu ya bayyana. Duk da kiranye-kiranyen ƙasashen duniya na baiwa hukumar Falastinawa PA damar ci gaba da iko da Gaza, Netanyahu ya dage cewa PA ba za ta iya da Gaza ba, yana mai cewa Abbas bai yi Allah wadai da harin Hamas na 7 Oktoba ba. A watan Agusta, Isra'ila ta bayar da aikin gina matsugunan Yahudawa da zai raba tsakanin gabashin birnin Kudus da gaɓar yamma.
An amince da gina gidaje guda 3,400, yayin da ministan kuɗin Isra'ila Bezalel Smotrich ya ce shirin zai kawo ƙarshen burin kafa ƙasar Falasɗinawa saboda babu abin da za a amince da shi, don haka ba wanda zai amince. Wani abu yake tabbas shi ne matsawar aka amince da ƙasar Falasɗinu, to Hamas ba za su jagorance ta ba. Amincewar ta ɗau hankali ne a ƙarshen taron kwana 3 da Faransa da Saudiyya suka ɗauki nauyi cikin watan Yuli. Idan aka amince, dole Hamas ta kawo ƙarshen mulkinta a Gaza tare da ajiye makamai, a miƙa hukumar Falasɗinawa makamanta. Taron, wanda aka yi a birnin New York, ya samu amincewar ƙasashen Larabawa, inda kuma ƙasashen mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya guda 142, wato 142 countries ne suka amince da su. A nata ɓangaren, Hamas ta ce a shirye take ta miƙa ikon Gaza ga hukuma mai zaman kanta da ta ƙunshi ƙwararru. Abubuwa da dama ne dai suke ci gaba da wakana tsakanin Gaza da kuma Falasɗinu tare da Hamas ɗin. Yayin da Barghouti ke gidan yari, Abbas ya doshi shekaru 90. An wargaza Hamas, yammacin kogin Jordan ta koma tsibiri. A bayyane yake cewa Falasɗinu ba ta da jagoranci da haɗin kai, amma hakan ba ya nufin amincewar ƙasashen duniya ba shi da ma'ana ba. Wani jami'in gwamnatin Birtaniya ya faɗa wa gidan jaridar cewa amincewar da ƙasashen duniya ke yi da kafa ƙasar Falasɗinu bai wadatar ba. Abin tambayar shi ne ko za mu iya samun ci gaba da yadda taron Majalisar Ɗinkin Duniya zai zama wani abu daban maimakon bikin amincewa? Abubuwa da dama ne dai har yanzu dai suke ci gaba da wakana. A farkon wannan watan ne cibiyar Chatham House ta gayyaci wani jami'in diflomasiyyar Falasɗinawa mai suna Hussam Zomlot domin wata tattaunawa. A baya-bayan nan ƙasar Belgium ta bi sahun Birtaniya da Faransa da wasu ƙasashen Turai wajen alkawarta amincewa da kafuwar ƙasar Falasɗinu a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a birnin New York na Amurka, kuma Dr. Zomlot ya bayyana ƙarara cewa hakan gagarumin ci gaba ne. Abin da za ku gani a birnin New York wataƙila shi ne yunƙuri na ƙarshe na amincewa da maslahar kafa ƙasashe biyu, inji shi, ko da mu barin haka ya kasa faruwa. Makonni bayan haka, a yanzu hakan na neman tabbata, Birtaniya da Canada, waɗanda dukkansu tsoffin abokan Isra'ila ne, sun ɗauki gabarar tabbatar da hakan. Firaministan Birtaniya Sir Keir Starmer ne ya bayyana matsayar ƙasar cikin wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. A cikin bidiyon, Mr. Starmer ya ce, "Sakamakon ƙaruwar yaƙe-yaƙe a Gabas ta Tsakiya, mun ɗauki matakin amincewa da maslahar ƙasashen biyu. Wannan na nufin Isra'ila mai aminci da tsaro, sannan kuma a kafa ƙasar ta Falasɗinu." Fiye da ƙasashen duniya 150 countries ne suka amince da Falasɗinu a kafa ta a matsayin country. To amma ana ganin samun amincewar Birtaniya da sauran ƙasashen duniya babban ci gaba ne. Falasɗinu ba ta taɓa zama mai ƙarfi ba kamar yadda ta samu yanzu, inji Xavier Abu Eid John, jami'in Falasɗinawa. Duniya na taruwa don marawa Falasɗinu baya, inji shi. To amma akwai tambayoyi masu sarƙaƙiya da ke buƙatar amsa, ciki har da wace ce Falasɗinu kuma ta cancanci zama ƙasa? Taron Montevideo na shekara ta 1933, wato 1933, ya lissafa wasu sharuɗa huɗu na zama ƙasa. To amma Falasɗinawa ka iya iƙirarin samun biyu kawai daga ciki: yawan al'umma mazauna yankin, kodayake yaƙin Gaza ya ɗaiɗaita al'ummar yankin, da kuma damar shiga dangantakar ƙasashe, kamar yadda Dr. Zomlot ya bayyana. Sai dai kuma dubunnan al'umma ne dai suke ci gaba da nuna farin cikinsu da kuma goyon bayan ganin dole sai an kafa ƙasar ta Falasɗinu, duk da dai Amurka da kuma Isra'ila kwata-kwata sun nuna dai ba sa buƙatar hakan. To amma a ta cika ka'idar samun keɓantattun iyakoki, yayin da har yanzu ba wata yarjejeniya da ke nuna iyakokin yankin, sannan babu zaman lafiya, yana da wahala a iya sanin makomar Falasɗinawa. Ga su Falasɗinawa kansu, yankin nasa ya ƙunshi manyan ɓangarori uku: gabashin birnin Kudus da gaɓar yamma da kuma zirin Gaza, kuma dukkansu Isra'ila ta yaƙe su a yaƙin kwana shida na shekara ta 1967, wato muna ba da tarihi kenan.
Isra'ila ta raba tsakanin Gaɓar Yamma da Zirin Gaza na tsawon kusan shekaru 75 tun bayan samun 'yancin kan Isra'ila, wato Israeli independence 1948, 1948. A gaɓar yamma da kogin Jordan, wanzuwar sojojin Isra'ila da matsugunan Yahudawa na nufin Hukumar Falasɗinawa, wadda aka kafa bayan yarjejeniyar zaman lafiya ta Oslo a shekaru ta 1990, tana gudanar da kusan 40% na yankin. Tun daga shekara ta 1967, wato 1967, an riƙa faɗaɗa matsugunan Yahudawa a gaɓar yamma da kogin Jordan, lamarin da ya dagula rikicin siyasa da na tattalin arzikin yankin. A halin da ake ciki kuma, gabashin birnin Ƙudus, wanda Falasɗinawa ke ɗauka a matsayin babban birnin ƙasar, ya sha fama da matsugunan Yahudawa, wanda sannu a hankali ya raba birnin da gaɓar yamma da kogin Jordan. Tabbas makomar Gaza na cikin halin rashin tabbas bayan kusan shekaru 2 na yaƙi da Hamas ta janyo saboda harin wato October 2023, that is 7 October 2023, da dama cikin yankunan sun ruguje. Amma kamar dai duk wannan bai wadatar ba, akwai sharaɗi na huɗu da aka gindaya a taron Montevideo don amincewa da ƙasa, gwamnati mai aiki, kuma wannan shine babbar matsalar Falasɗinawa. A shekara ta 1904, wato 1964, yarjejeniyar tsakanin Isra'ila da ƙungiyar 'Yantar da Falasɗinu, wato PLO, ta haifar da kafa Hukumar Falasɗinawa ta ƙasa, wanda aka fi sani kawai da Hukumar Falasɗinu ko kuma PA, wanda ke gudanar da wani ɓangare na ikon farar hula akan Falasɗinawa a Gaza da Yammacin Kogin Jordan. Tun bayan gagarumin rikicin zubar da jini da ya ɓarke a shekara ta 2007 tsakanin Hamas da babban ƙungiyar PLO ta Fatah, gwamnatoci biyu masu gaba da juna ne ke mulkin Falasɗinawa a Gaza da kuma gaɓar Yammacin Kogin Jordan, wato Hamas a Gaza da kuma Hukumar Falasɗinawa da ƙasashen duniya suka amince da ita a gaɓar yamma da kogin Jordan, wadda Mahmud Abbas ke jagoranta. Wata shekara 77 tun lokacin da aka raba iyakokin ƙasar da kuma shekara 18 tun bayan samun rarrabuwar siyasa a yankin, lokacin mai tsawo tun bayan a gaɓar yamma da Zirin Gaza suka rabu, 'yan siyasan Falasɗinu suka kasance cikin ruɗu na tsawon lokaci, wanda hakan ya sa Falasɗinawa suka tara ɗoɗi kan makomarsu, balantana ma fara maganar samar da ci gaban ƙasar. Zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu da aka yi a ƙasar shine a shekara ta 2006, wato 2006, wanda hakan ke nufin duk wani ɗan yankin da bai wuce 36 years ba bai taɓa kaɗa ƙuri'a a zaɓen ba. Barkewar yaƙin Gaza a watan Oktoba na shekara ta 2023 sai lamarin siyasa da shugabancin yankin ya ƙara shiga cikin tsilla-tsilla. Yanayin lugudan wuta da ake a yankin sai ya sa gwamnatin Abbas ta zama tamkar 'yar kallo kawai. Yankin ya daɗe yana cikin ruɗun shugabanci. A lokacin da Yasser Arafat ya koma ƙasar daga gudun hijira domin shugabantar yankin, sai 'yan siyasar cikin gida suka yi zargin an ware su. Waɗanda ke goyon bayansa daga baya su riƙa jin haushin salon mulkin Arafat na wariya. Jita-jitar cin hanci da rashawa a gwamnatin ya taka muhimmiyar rawa wajen rage ƙimar gwamnatin PA. Wani abu mafi muhimmanci shine sabuwar gwamnatin Falasɗinu da aka kafa ta fara nuna alamun rashin iya dakatar da mamayar da Isra'ila ke yi a hankali a yammacin gaɓar kogin Jordan.